A sanarwar da ta bayar ta hanyar kafafen ƙasar, gwamnatin Faransa ta bayyana wannan labari na kisan Sumana Bura, ɗan Nijar da ke shugabancin reshen ƙungiyar IS a yankin Sahara, wato AEJC ko kuma État Islamique au Grand Sahara, a jiya Talata, wanda ya haɗu da ajalinsa a wata malabar 'yan ta'adda da ke arewacin jihar Tilaberi sakamakon wani farmakin sama da aka kai a ranar Litinin. Tuni masana suka fara bayyana matsayinsu dangane da wannan al'amari. Dr. Abba Sidik masani ne akan sha'anin tsaro.
Mutanen nan yau da shekara guda kamar 2 da suka wuce da suka zo, sun ɗauki yara matasa na ƙasa na jihar nan, sun sa su cikin wannan abu, sun maida su kamar mataimakansu. Wanda aka kashe yana cikin mataimakan nasu. Kashe shi da aka yi kamar an aika ne, an aika ma saura wanda suke kamar shi wanda aka ɗauka aka sa su suna wannan aiki, aika musu kamar wata kashedi ne. Ba zai tsaida abin da ake yi ba, amma zai iya ba su tsoro.
Gudunmuwar dakarun tsaron Nijar ta taimaka wajen ritsawa da wannan kasurgumin ɗan ta'adda da ya addabi al'ummomin garuruwan da ke kan iyakokin ƙasashe uku, wanda kuma aka bayyana a matsayin wanda ya jagoranci kisan Faransawa shidda da 'yan rakiyarsu 'yan Nijar biyu a gandun dajin Kure, kilomita 60 da birnin Yamai, a watan Agustan 2020, a cewar hukumomin na Faransa.
Kasan wani lokaci Faransa ta yi tsammani ita za ta yi yaƙin ita kaɗai, sai ta riƙa tahiya ta yi ita kaɗai, amma da yake yanzu ta yi nazari, tana sa ya kamata a ci gaba da yin irin wannan, saboda sojojin nan na Sahel, na Niger, na Burkina da na Mali, su suka san jiha, su suka san waje. In ba a bi ta su ba aka yi abin nan, ba za a ci nasara ba. Kaga kamar yanzu da aka sa sojojin Niger an ci nasara, kuma nan gaba ma ana iya gama gwiwa da su, za a iya ci gaba da nasara.
A ra'ayin Mustapha Abdullahi da ke sharhi akan harkokin tsaro, ɗauko yaƙi daga tushe ita ce hanya mafi a'ala a maimakon kisan ɗauki ɗaiɗai.
Lalle kashe mayan ta'adda abu ne mai tasiri, amma kuma ne a kashe ta'addancin gaba ɗaya shine abin da ya muhimmanci. To kasan kuma shi wannan karewa da ta'addanci ba aikin Faransa ba ne kaɗai, aikin kowace ƙasa ne, kuma aikin kowane ɗan ƙasa ne. Kasan ai shi ta'addanci akwai kulli-kulli gare shi da yawa.
Ko da yake ana kallon kisan Sumana Bura a matsayin wani matakin shan fansar Faransawan da ake ɗora alhakin kisan su a wuyansa, editan jaridar La Roue de l'Histoire Ibrahim Musa na yi wa abin wata fahimta ta daban.
Me yasa kowane lokaci ƙasar Faransa ba ta hitawa ta ce ta kashe wani gagarumin ɗan ta'adda sai lokacin da mutane suke nuna kyamar zaman su zaman ƙasar Faransa a cikin yankin na Sahel? Kamar wata dubara ce wadda za ta sa a mance da wannan zanga-zanga wadda ake yi.
Kafin dubunsa ta cika, Sumana Bura na shugabancin wata runduna mai kunshe da gwamman mayaƙan jihadi waɗanda ke aika-aika a karkarar Gobar Goro da Firo da ke yankin yammacin Nijar. Ana masa kallon na hannun daman Abu Walid a Sahrawi, wanda a bisa umarninsa ne suka kashe waɗannan Faransawa na ƙungiyar agaji ta ONG Acted. Sule.